Ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin waɗansu mutane daga cikin al'ummarsa, ko kaɗan ko da yawa, ya zamanto yana gallaza musu, Allah ka gallaza mishi. Ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin waɗansu al'umma daga cikin al'ummata yana tausaya musu, Allah ka tausaya mishi. Saboda haka ka yi ƙoƙari addu'a ka ta faɗa akan mai tausayawa ba mai gallazawa ba. Abu na shida shine siffofin salihan maza shine zamanto mara zalunci. Don wani namijin inda yake zaluntar iyalinsa, abin ya wuce misali. Ya zalunce ta a dukiyarta, ya zalunce ta a lafiyarta, ya zalunce ta a irin maganganun da yake gaya mata, abin ya mata yawa. Ta rasa inda za ta sa kanta a cikin gidan. Ta riga ta bar wurin iyayenta, ta yi aure, amma gidan auren ba daɗi. Gidan auren gara waje da ciki. Waɗansu mata suna addu'a Allah ya kawo mazaje, ita kuma tana addu'a Allah ya kawo mata mafita. Domin saboda cikin gidan uquba ne da bala'i. Abu Musa al-Ashari ya rubuta hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Bukhari da Muslim suka fito da shi, yana cewa Allah fa yana saurara ma azzalumi ne. Duk wanda yake zalunci, Allah fa yana kallonsa, yana saurara masa ne ga iya inda zaluncinka zai kai. Ran da Allah ya kama shi, yace ba zai sake shi ba. In ya shiga hannun Allah, ya shiga kenan. Amma Allah zai ɗauki lokaci yana saurara maka kana ta zalunci. Duk irin nau'in zalunci da kasan zalunci ne akan al'umma, to mutum yana ta yi, Allah ba zai kama shi da wuri ba. Yana yi yana jin daɗi, to sai ran da Allah ya kawo iyakansa, in Allah ya kama shi har abada ba zai sake shi ba, ba zai sake shi ba. Saboda haka yan uwa, malamai suna cewa idan ka samu kanka a cikin damuwa, rayuwarka ta tauye, ka kasa fahimtar gaba da baya, to ka binciki tsakaninka da Allah tukuna. Wani sabo kake yi tsakaninka da Allah? Ta yi Allah ne kama ka a sakamakon sabon da kake yi. Idan ka binciko ka binciko baka gano wani kwakwaran sabon Allah da kake yi ba, ba ka jin Allah zai kama ka da waɗannan laifuka da kake yi, to ka koma ka nemi wato haƙƙin iyaye. Ka binciki tsakaninka da iyayenka, akwai albarka a ciki? Ya tsakaninka da iyayenka suke, a raye ko ba a raye suke ba? To ta yiwu kamun da Allah ya maka na tauye haƙƙin iyayenka ne. Malamai suka ce idan babu a nan, da ku koma ka binciki haƙƙin iyalanka. Wani irin riko kake ma iyalanka? Daga shi duniya ta ɗaure maka, kana son ka sauke nauyin da Allah ɗora maka, amma abubuwa sun tsaya, sun ɗaure, komai baya tafiya daidai. Anya kuwa? Domin Annabi sama na cewa Allah na azurta mu ne saboda nauyin da ke kanmu. To ka damu da sauke nauyin ko baka damu ba? Idan kana sauke nauyin iyalanka, kana iya ƙoƙarinka, to sai ka ce ba nan ba ne. Sai ka koma kana duba cikin mutane kuma ɗaiɗaiku haka, wane ne ka tauye ma haƙƙi wanda kake ganin Allah ya kama ka?
Ya tauye maka alƙiblarka, ya tauye maka ci gaban rayuwarka. Abu Huraira ya rawaito hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle fa duk zaluncin da kuka yi na mutane za ku maida musu haƙƙinsu a ran tashin alkiyama. Saboda haka zalunci yana tauye mutum duniya da lahira. Allah tsare mu da zalunci. Abu na bakwai na ƙarshe daga cikin siffofin maza salihai shine mai mutunta iyayen matar shi. Matar da ka je ka nemo aurenta a wajen iyayenta, ba ka da iko kai wata alaƙa da ita sai da amincewar iyayenta. Ka yi duk wani ladabin da za ka yi da sa kayanka masu kyau da gyara hula, samun abokan rakiya na mutunci, aka ɗauko aka baka, kuka koma da abokan ku sai kun zo yin godiya. Ko ba ka ke bai na samari? Kuma sai bayan an zo an tare, yau da gobe a waye gari kuma baka ganin mutuncin iyayen nan nata. Ko a waya ba za ka kira su ka gaishe su ba. Inda wani abu ya ɗan faru na saɓani, sai suna son su ganka don su fahimci matsalan a warware, ka ce baka da lokacinsu. Ana yi ko ba a yi? Yanzu ne baka da lokacinsu. Lokacin da kake neman auren, in an ce ka zo, ai ko ikama ake tayarwa kana duba agogo ko? Amma yanzu baka da lokacinsu. Yau da yanzu ka isa a da kanka. Duk zumuncin da za ta yi da iyayenta ba za ka ba ta dama ba. Ta yi wata da watanni ba ta gana da iyayenta ba. Malamai suka ce karka shiga tsakanin matarka da iyayenta na tsawon wata 6. Duk wanda yake tare da iyalinsa ya dinga tunanin shirya mata wata tafiya idan a nesa suke ko wani abu, yanda za ta yi ta yi zumunci da iyayenta. A nesa suke, a kusa ne, a da babbar sallah ne, da ƙaramar sallah ne, a'a wata, duk bayan wata 7 ne, ya zamanto tana da lokacin da za ta je ta gana da iyayenta. To kai ne ka san darajar iyayen mace, amma ka auro ta kamar ka so baiwa, shekara 2, shekara 3 ba ta gana da iyayenta ba. Ka kira iyayenta a waya ku gaisa, ba za ka iya ba, sai dan suna waya ka ce ta gaishe su. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba siffofi ne na salihin namiji ba. Salihin namiji yana ƙara ƙulla alaƙa ne tsakanin mace da iyayenta da 'yan uwanta. Salihin namiji yana ƙara ƙulla alaƙa ne tsakaninsa a matsayin suruki da surukansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda baya zumunci to zai samu kansa a harɗe a wajen hawa siraɗi. Za a tare shi daga hawa siraɗi, saboda zumunci a nan yake. Duk wanda bai zumunci ba to zai gane kuskurensa idan ya je hawa siraɗi. Ka yi zumunci, ka sa iyalinka ta yi zumunci, ka mutunta 'yan uwanta, ta mutunta 'yan uwanka. Wannan shine mutunci. Ka mutunta iyayenta, ta mutunta naka. Idan mahaifiyarka ta zo gidanka, ta mutunta ta kamar mahaifiyarta ce. Idan mahaifiyarta ta zo gidanka, ka mutunta ta kamar mahaifiyarka. Wannan shine abin da ya dace a musulunci. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin abin da ya kamata.